Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya kashi na 32. Na kai hannu na shafa laɓana da hanyar suke min zafi, sai kuma na buɗe ido na kalli miro har laɓana sun yi ja. A fili na ce mugu, ai ko ya kasan da ke da ni bai kafa min wannan dokar ba sai shi daga mijin antina. Sai kuma ni sauran dafe baki na kalli inda ya tashi, sai ka ce an ce min gashi nan ya dawo. Da sauri na sake rantsa da nan dafe kai, a fili na sake faɗin, ya raba ka kawo min ɗauki, mutumin nan zai kashe ni. Sai kuma na harari ƙofar gate ɗin, na buɗe motar da sauri na fice abina. Jawad kam haka kawai ya tsinci kansa da yin murmushi lokacin da ya buɗe gate ɗin ya shiga gida. Sai kuma ya taɓe baki tare da jan ƙaramin tsaki. Ya nufi sashen Mama Atika yana kwafa mai nuna takaicin wani abu da har yanzu yake ci masa rai. Ya san dai taron mitin ɗin bai wuce a can ɓangaren Mama Atika ba saboda shegen fitinar tsohuwar. Da sallama ya shiga, wani iri ya ji a ransa saboda ganin har da kakansa da su Umma. Ya dai samu waje ya zauna sannan ya gaida su. A Ladies Mirror kuwa, lokacin da abin da ID card ɗin Billy suke ciki ya faɗi akan idon Safa ne. Sai da ta tabbatar Billy ta daɗe barin wajen sannan ta ɗauka tana faɗin. La, Anti Minal, duba ki ga antin nan da nace amin irin kitsan ta yadda. Daga kallon ta suka yi, Amata Rahman ta dalla mata rara tana faɗin. Shine dan iskanci baki magana ba sai yanzu. Baki ta tura gaba tana langabe kai ta ce, to ai mantawa ne ko? Amadalla ta dariya ta ce, kai Safa, lamarin ki sai ki wallahi. Sai ki ba da aje mata dan na san za ta dawo nema. Da sauri ta ce, a'a anta ama, mu kai mata dai. Marwa da tun ɗazun bata kula kowa ba, tana ta gima iPad ɗinta ta hararar Safa. Ramawa Safa ta cikin tsiwarta da ta kada wajen Munaya ta ce, me yake wani hararata ne kuma malama? Lebe Marwa ta cije kamar Sarki Samir, ta ɗauke kanta ba tare ta tanka mata ba. Duk inda suka zo Safa ta ba da aje ma Bili saboda idan ta dawo neman ma'aikatan wajen su bata, furtaki. Daga ƙarshe Amata Rahman ta kiran Umma ta sanan mata. Sarauniya Munaya da ke kishin gida kilisa ta ana mata tausa a kafa, ta girgiza kai kawai ta limshe ido. Babu abin da Safa ta bari na halayyarta. Ta tabbata kuma akwai dalilin da ya saka ta yin hakan. A hankali ta ce, ku bata ta zo da shi sai a nemi yarinyar. Amata Rahman ta ce, Umma yanzu nan biye mata zaki? Yankewar Munaya ta ba tare ta ba ma Amata Rahman amsa ba. Dole ba dan sun zo ba aka ba abin da Safa ke so. Suka tafi da shi bayan an kammala musu kitso su duka, kamar yadda Umma ta koro sun yi ba dan sun so hakan ba. Na fef na samu na tare ne tafiya ta gidan Inna Zainabu. Can ne zama na muka sha hira da Lawisa da a yanzu muke dasawa har bayan sallar isha'i sannan na nufo gida. Bayan an buɗe taro da addu'a, Uncle Nasir ya fara jawabi kamar haka. Kamar yadda kowa ya sani, mun fara tattaunawa akan maganar zaman Jawad babu aure a kwanakin baya. Har ta kai muka yi masa tayi cikin yaran gidan nan ko akwai wanda yake so. Sai dai ya nuna a lokacin zai yi tunani. Tun daga wancan lokaci ban sake ji daga gare shi ba. To magana ta gaskiya mun gaji daga nan sai na yawo a gari a haka ana zagin mu. Shi kansa ba ma girman sa ba ne. Kannan kannan bayan sa ma ga sunan duk iyalansa har da yaya. Ya kamata Jawad kai makanka faɗa. Dan lokaci ba wai zai zauna jiran ka ba ne ba. Kai kaɗai Abdulaziz ya haifa. Zan so ganin 'ya'yanka a duniya, kamar yadda muka san da yana da rai zai dokanta da haka shi ma. A wannan karan ba shawara muke maka ba, umarni ne. Shi yasa ma muka zo da Alhaji Baba domin ya zama shaida tare da iyayenka. Dole ne a wannan karan kai aure. Ka zaɓi mace ɗaya a cikin 'ya'yan gidan nan kuma fiye da ɗaya, mu kuma za mu aura maka. Jawad da kansa ke kasa ya guntun murmushi domin son ɓoye ɓacin ransa, ba tare da ya ɗago bai ce, Uncle ku gafarce ni, ba zan ja ku da nisa ba. Duk cikin yaran gidan nan ba zan iya auren kowa ba, dan kallon ƙannena nake musu tamkar ciki ɗaya. Da sauri Uncle Uwaisu ya ce, ai tamkar ka ce ba wai hakan ba ne, tunda babu ta inda Allah ya haramta maka. Jawad ba ma son shirme, gara ma ka zaɓa ko mu mu zaɓa maka. Ko kuma ka ɗauki zaɓi na biyu, wato kamar da matarka ɗakin ka je ku yi haƙuri da juna, tunda yarinyar nan ta horo kuma tana son ka. Yanzu kam kasa daurewa ya sai da ya ɗago kai kalli Uncle Uwaisu. Kamar zai yi magana sai kuma ya shiru, saboda ga inda Alhaji Baba ya masa da ido. Uncle Suleiman ya ce, "Son." Dago kai Jawad ya yi kalli Uncle ɗin nasa da ke matuƙar so saboda kyawun halinsa. Ya ce, "Na'am Uncle. Ko kana da wadda kake so ne?" Ƙasa je da kansa yana motsa labbansa, sai dai babu mai jin me yake cewa. Uncle Tahir ya katse sa da faɗin, kai muke saurare Jawad. Ba tare da ya ɗago bai girgiza musu kai alamar a'a. Shiru falon ya ɗauka kowa na zuba masa idanu, shi kuma ya ƙi kallon su. Mama Zura da ba ta da yawan magana ta ce, to Jawad ya kake so a yi kenan? Yanzu kai ka fi son kullum a yi ta zama mitin a kanka, akan magana aure ka ƙi aure? Ka rufa mana asiri ka fidda kanka da mu iyayenka daga zargi da zindan al'umma kaji? ‘Yar uwarka na son ka ta yi nadama kuskuren da ta yi a baya. Ka yi haƙuri ka mai da auren ku kaji? Dagowa zai yi magana, fitowar shahuda ta katse masa hanzari. Gabansa ta je ta durƙusa kamar yadda Mama Atika da Mama suka kitsa mata. Ta fashe da kuka tare da kama kafafunsa. Cikin gurɓatacce hausinta da harshen turancin da ta ƙwarewa ya cinye ta tace, Bibi dan Allah ka gafarce ni, wallahi na yi dama abin da na aikata, na kuma yi alƙawarin ba zan sake ba. Na yadda zan haihu maka yara komai yawan da kake buƙata yanzu. Idan ka bar ni mutuwa zan yi wallahi, dan Allah ka ceci rayuwata Bibi. Hannun da ya ture daga saman kafa sai yana hararta. Ki ma daina ɓata lokacinki. Idan haihuwa ce bana buƙata daga gare ki Huda. Kar ki damu, ki je ki cigaba da cin moriyar ƙuruciya ki kin ji? In dai ni ne ki ma sa a ranki baki taɓa sanin me kama da ni ba, dan mun rabu kenan. Fashewa ta da matsanancin kuka yanzu kan fiye da da, dan har ƙasa ranta kalamansa sun masifa so sa mata zuciya. Ta dafe kanta da ke juya mata, babu zato sai kawai ganin ta suka yi a ƙasa ta yanke jiki ta faɗi. Gaba ɗaya 'yan falon da suka zuba musu ido suka yi miƙe, shi kansa Jawad ɗin kallon ta yake.
Dan ya ta salon iskancin ta ne. Sai daga baya da ake ta jijjiga ta babu alamar a tattare da ita ne ya fuskanci babu wasa a lamarinta. Gaba ɗaya falon ya rikice dan iya ƙoƙari an yi Shahuda ta ki farfadowa, kuma sai kuka take da sambatu. Dole aka kwashi Shahuda zuwa asibiti da gaggawa kuwa, don wasu sa sun fitar da gaske ta mutu. Tun an gida mai gadi yake sanar min ai babu kowa a gidan, suna asibiti anti Shahuda babu lafiya. Hankali na ya tashi sosai, dan haka ne azama tsayar da mai nafif ɗin da ke shirin juyawa, dan har ma ya fara tafiya. Shiga ne na sanar masa asibitin da ba mai gadi ya sanar min an kai ta. Asibiti ne mai kyau dan na kuɗi ne. Kasancewa ban san ina zan nufa ba sai ni kiran Anta Amila. Sai dai bata amsa ba. Na sa ya kira nan ma babu amsa. Mai da kiran ne kan ya Kasim sai da ta kusa tsinkewa sannan ya daga. Faɗa masa ne ga na asibita ina suke. Muryarsa a sanye ya ce na jira ya zo ya shiga da ni. A yanda na gansa kawai sai na tabbata akwai babbar damuwa dangane da Anti Shahuda. Kasa daurewa ne na shiga jera masa tambayoyi. Amsa ɗaya na samu daga gare sa shine ta farfaɗo, sai dai sun mata allurar bacci. Sun kuma hana kowa ganin ta sai banzan jawabin da take ta san batin kira. Ta bani tausayi matuƙa dan na sake fahimtar tsananin san da take mu boss. Duk sai da na gaida waɗanda na tara a wajen sannan na tambaye su ya mai jiki. Sai dai babu boss babu dalilin sa a wajen. Zama ne kamar yadda suke zaune jugum-jugum. Kusan mintuna 5 sai na ji kamshin turarensa. Dago kai ne don tabbatarwa, karab ko muka haɗa ido da shi. Ya dalla min harara sannan ya ɗauke kansa tamkar bai yi ba. Ni ma janye nawa ne, dan na san laifi na bai wuce tafiya ba da izinin sa ba. Cikin natsatsiyar muryarsa mai tattare da alamun gajiya, na je na faɗa ma uncles ɗinsa da matansa ya kamata su tafi gida su huta. Tunda director ya ce ba za su bari a ganta ba sai zuwa safiya. Cikin nazari nake sa ta kallon yadda wasu ke musu kallon harara da jin haushi a kaikaice, amma a zahiri suna amsa shi cike da kulawa. Sai al'amarin nasu yi masifar ɗaure min kaina. To amma abin da babu ruwanka ai daɗin kallo gare sa. Don haka ne ƙasa da kaina kawai ina sauraron muhawarar da suke akan wanda zai zauna ya kwana. An ce mum ta je gida Amila ta zauna, sai dai ita anta Amila ta tubure akan tsoro take ji ta kwana a asibiti. Da sauri Salman ya ce, "Ki dai wawiya ce Amila. To sai wannan yarinyar ta zauna ku kwana ai." Yi magana yana nuna ni. Da sauri a Kasim ya ce, ita kuma aikin ta fa. Ita dai Amila da babu inda take zuwa ita ce ta cancanci ta kwana da ita. Shiru kowa yi, sai kuma daga baya wasu suka yi na'am da batun ya Kasim din. Na saci kallon boss da uffan bai ce ba, ya ma ɗauke kansa daga gare mu tamkar bai san me muke yi ba. Ni kan lamarinsa kan ban mamaki wani lokacin gaskiya. Wata mata da nake kyauta zaton cikin matan uncles ɗin nasu ne, ta kawo shawara haɗa Anta Amila da ɗaya daga cikin yaran gidansu ɗin, da wata dattijuwar mai aiki. Akan wannan shawara aka zauna, don haka duk sai muka fara shirin tafiya. Har mun fito baki ɗaya mum ta ce gaskiya ba za ta iya tafiya ba, ita ma a nan za ta kwana. Duk kallon ta muka yi da mamaki sai kuma na ga tsoro akan fuskokin wasu. Don ko ni na ji wani iri saboda ganin mum na sharar kwalla. Na san yadda 'yan gidan ke masifar san Anti Shahuda. Hakan ya samo asali ne saboda so mai tsanani da dad ke nuna mata. Kasancewa sunan mahaifiyarsa ta ce. Sai na ji a raina kamar za mu iya rasa Anti Shahuda. Duk inda aka lallashi mum ta ki aminta da hakan, sai kawai aka bar ta. Ji ne wani iri. Dan tunda fa mun za ta zauna ni kaɗai ce mace zan kwana a gidan. Ni ma da sauri na ce to zan kwana a asibitin da sassafe sai na je gida. Harara ya Kasim ya dalla min da cewa ba zan zauna ba gida za ni. Ni ko na fara roƙonsa akan ya bani, shi ko ya ki saurare na. Kowa kuma ya ki saka mana baki. Na kalli inda boss yake tsaye a jikin mota, hawaye na gangaro min akan fuskata. Sai dai na san duk yana jin mu, amma yayi kunnen uwar shegu da kowa. Hannu yake ƙauna daga taimakon kowa na tsinkai muryarsa yana faɗin. Ita Amilan ta fito ku ce gidan tare mana. Dan sun mai yau a nan tunda mama za ta zauna. Na tabbata sai ma'aikatan asibiti sun yi korafi. Hararsa ya Kasime sai dai bai yi magana ba. Uncle Nasir ne ya na'am da shawarar Jawad, dan haka ya aika aka kira Amila. Na ji daɗin hakan da samun nutsuwa sosai. Daɗin da na ji ne ya saka ni matsawa inda yake na ce, "Thank you sir." Ban zai min tamkar bai ji ni ba sai da kila wuya yake abinsa. Na ɗaga kafafuna zan ba wajen na ji ya ce, Kallonsa kawai ne so ɗaya na ba wajen zuwa motar ya Kasim da ke ta an tayo min harara, tamkar idanunsa za su zubo ƙasa. Tunda muka tafiya Kasim ke ta zuga jarabar da babu wanda ya san kanta. Daga ni har Anta Amila da ya Salman babu wanda ya kula shi. Ina gama fakin kowa ya fice wasa. Dama ni ce farkon fita ma ne cikin falo dan bana so ya tsaye da ni. Na yi masifar gajiya wajen hutu kawai nake buƙata. Ina shiga ɗaki na murzaki na zare su na ajiye saman miro tare da jakata da na cire aka faɗa. Idanuna har limshewa suke saboda gajiya. Haka na daure na yi wanka na yi alwala na fito. Da ke na iya yin shafa'i da wuturi na faɗa saman gado. Sama sama ne addu'a sai bacci. Cikin bacci na ringa jin saukar numfashin mutum a jikina. Na buɗe idanu a razana ina ambato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas a jikin mutum nake. Na buɗe baki zan ƙulla ƙara aka dafe bakin da hannu. Cikin wata iriyar murya da ban taɓa jin mai ita ba a gidan ake mun magana da shafa min jiki. Ba zan iya saduwa da ke baki a cikin hankalinki ba kamar sauran, shi yasa na zaɓi baki damar farkawa. Ki haƙuri ki bani haɗin kai cikin sauƙi Bilkisu. Samun ki ne kaɗai ya riƙe min cika burina yanzu. Kar ki lalata min tanadi na tsawon shekaru. Na yi miki alƙawarin zan bi ki sannan ba zan cutar da ke ba ko dan san da nake miki. Sannan zaki more da tagomashi mai yawa daga gare ni, saɓanin sauran da ba su samu komai ba sai baƙin ciki. Tun farko ke ce tsarin nasara ta na ɗauko da kwanjira tsawon lokaci. Tsabar tashin hankalin da nake ciki sai zufa nake kwararawa duk da AC da ke aiki a ɗakin. Jikina wata irin muguwar rawa yake da ɗauka azababban zafi lokaci ɗaya. Gashi ya rufe min baki, hawayen ma sun ki fita daga idona sai zuciya take kuka. Da addu'ar da za ta zo min baki nake da taimakon Ubangiji na. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzu bika min shururihim. Duk da na riga da na sarƙatawa ta ƙare ban fasa karanto addu'o'in ba ina faɗa ma Allah kuka na. Ko da a wani wajen bana haɗa kalmomin daidai saboda ruɗani karantowa kawai nake.
Wata razananniyar ƙara muka ji a dukkanin ilahirin gidan. Hakan ya saka kuma ya saka min baki ya miƙe a firgice, kamar yadda ni ma na samu damar ƙwallatawa ƙarar saboda firgita da na yi. Duk na ji kunnuwa na sun doɗe, bana jin motsin komai, duk da ɗakin a duhu yake da ɗin. Ji ne an sake rungume na an fashe da kuka. Yanzu kam a tare muka ƙwalla ihu da kuma wane ne, duk da na ji jikin ya bambanta da na wancan. Ɗakin sai na gina wani irin juya min tamkar ina cikin hajijiya. Rintsa idanuna ne da ƙarfi na sake ƙwalla ƙarar da ni kaina ban san iyakar inda muryata ta tsaya ba a gidan. Daga nan ban sake sanin duniyar da nake ciki ba kuma. Duk wanda yake a cikin gidan kunnensa sai da ya ji masa ƙara mai ban tashin hankali da tsoratarwa. Da aka kwala da farko a wannan dare, wanda ta ɗauki adadin mintuna 5 kafin ta gushe, ihun Bilkisu ya biyo bayan ta. Amina da ɗakin da ke kusa da na Bilkisu ce ta fara fitowa a razane saboda kiɗima da ta shiga na tsoro ita ma. Cikin lalibe ta afko ɗakin Bilkisu ba tare ta sani ba, ita ma tana ihun. Fita sautin ihun Bilkisu ne ba ta dama isa inda take, suka ƙanƙame juna suna kuka mai ban tashin hankali. A daidai lokacin da Kasim da Salman Hamma da Kuku suka shigo sashen su ma a razane, dan duk wanda ke gidan ya ji ƙarar farko. Sannan a yanzu yana jiyo ihun sa Amila da ke nuna alamar tsoratar da suka ce ta kusa musu da hankali suka tsinci kansu a yanayin. Kuku ne ya samu damar kunna fitilar ɗakin, haske gauraye ko ina. Dukkan su kansu Bilkisu suka yi, don haka yayi daidai da ɗaukewar numfashinta daga gangan jikinta. Babu mai iya misalta tashin hankalin da suke ciki a wannan dare. Kan kowa ya kulle daga abin da ya faru. Cikin ƙarfin hali Salman ya ɗauko ruwa ya miƙa ma Kasim da ke taya Amila jijjiga Bilkisu. Bai tsaya ya fama mata bai bulbule mata shi kawai a fuska. Wannan nauyin numfashi Bili ta kawo, sai dai jikinta babu alamun ƙarfi. Ta buɗe idanu a hankali ta kalli kowa, sai kuma ta maida ta limshe su. Hawayen da bata sami ba ɗazun suna zararo mata a kumatunta masu ɗumi. Sama sama da ke jiyo muryar ya Kasim da ke ta jera min sannu, shi da Amila da Gugu. Ban dai ji muryar Salman ba sai daga baya. Tsawon wasu mintuna muna aka kafin bacci ya dan fara fusgata. Addu'a nake buƙatar koya wani ya dinga karantuwa yana tofa min ko zan ji sauƙin abin da nake ji a ciki na tamka ana kunna min garwashin wuta. Sai dai na san ba samu zan ba, dan duk waɗanda suke a kaina babu mai irin wannan tunanin. Nesa nesa nake jiyo maganar ya Kasim da ke cewa Anta Amila, mu tashi mu je mu kwanta. Da taimakon ta na koma saman gado, sai dai fita ce ita ma a nan za ta kwana, ba za ta koma ɗakin ta ba. Sannan su ma dan Allah su kwanta a nan ɓangaren, ba sai sun koma nasu ba. Ban san amsar da suka bata ba saboda ido na ya rufe ruf da bacci. Kiran sallar farko na asubahi na farka, sai dai abin mamaki da al'ajabi na mance kaso mafi yawa na abin da ya faru jiya a gidan. Na tashi zaune ina kallon Anta Amila da ke mamake da ni, alama a tsorace ta yi bacci. A jiya zuciya na sauƙi a hankali ina son tuno ko da wani abu ne kaɗan. Sai dai sam ƙwaƙwalwata ta gaza aiki. Tamkar an sa murfi an toshe bututun da ke kai saƙo tsakanin ƙwaƙwalwata da zuciyata. Addu'a na shiga karantuwa ko zan samu sassaucin da nake ji dangane da kuncin da zuciyata ta shiga da zafin da take ji a cikinta. Sai da aka fara kiran sallah ta biyu sannan na samu ƙarfin saukowa daga gadon. Banda kuncin zuciya babu abin da nake ji a jikina. Sai kaina da ke ɗan ciwo kaɗan kaɗan da marata. Ban ɗauki hakan komai ba, dan na san hakan alamun zuwan period ɗina ne. Da san bana ciwon mara idan zan yi al'ada. Amma a shekarar nan gaba ɗaya haka nake fama, duk da ba wai yana min tsanani ba ne. Sai da na duba na tabbatar babu alamar zuwan sa, ciwon maran ne kawai, sannan ne wanka na samu ƙwarin jikina. Daga nan na yi alwala na fito. Na yi ƙoƙarin tada Anta Amila amma sam ta ƙi koda motsi. Haka na haƙura na bata ne sallah ta, ganin nima lokaci na neman ƙwace min. Bayan na yi azkar karatun Alƙur'ani ne har zuwa ƙarfe 7 na safe sannan na tashi. Shirin ofis na yi abina. Har na kammala Anta Amila bata ko motsa ba har lokacin. Na kuma ƙoƙarin tada ta sallah amma ta ƙi tashi. Kyale ta ne na fita kicin don na samu kuɗaɗen tina sha tunda bana jin cin komai. Tunda suka shigo gidan daga asibiti da kyar iya yin daure yin wanka saboda baccin da yake ji. Ya samu ya shafa'i da wutri a daddafe haye gadansa ya fara addu'a. Amma ba shi da tabbacin ya kammala ta bacci ya awon gaba da shi. Can tsakiyar dare ya farka a matuƙar razana saboda mummunan mafarki da ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shaytani wa an yahdurun. Ma'ana ina neman tsari daga kalmomin Allah cikakku daga fushinsa da hukubarsa da sharrin bayinsa da kuma waswasin shaydanu da kuma kada su zo min a cikin al'amurana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim ya faɗa sau uku. Yayi addu'a ya tofa a gefen hagunsa da damansa sau uku. Sannan ya sauka daga gadon. Alwala ya zo ya yi sallah raka'a biyu saboda idansa cike yake da bacci. Yayi addu'a sama sama ya koma sama gadonsa ya kwanta. Sai ya canza sashen da ya mafarkin da shi ɗazun. Babu jima bacci ya sake awon gaba da shi. Ana kiran sallar shiga masallaci ya farka. Hakan ya saka shi ɗaura alwala ya fita masallaci don an tada sallah. Ko da aka idan bai wuce motsa jiki ba sai ya shigo gida duk da yana buƙata saboda jikinsa yayi nauyi. Gyara ɗakin sa ya shiga wanka, bayan ya fito ya shirin ofis. Karfe 7:15 Gimba ya ɗauke suka fice daga gidan. Bayan na kammala shan tea ɗin da na saka musu suga kaɗan sai na fito daga cikin kicin. A falo na iske ya Kasim zaune na waya da Dad. Da alama abin da ya faru a daren jiya yake bashi labari. Sai dai inda na ji na faɗa ma Dad ɗin shi ma wai ba komai zai iya tunawa ba. Shi dai kawai an ba mu tsoro jiya a gidan. Ban san me Dad ya faɗa masa ba, na dai ji ya amsa masa da cewar, "To Dad, Allah ya kawo ka lafiya. Ita ma yanzu za mu je asibiti mu je yaya jikin nata." Ya ɗan yi shiru yana sauraron me Dad ɗin yake faɗa daga can. Sai ya ce, "Okay, gata." Waye ya bani mai gaisa da Dad, daga can ya ce, "Diya ta, yaya jikin naki?" Murya ta a sanye da har yanzu nake jin jikina wani iri na ce, "Alhamdulillah Dad, bana jin ciwon komai sai na kai, gashi ma na yi shirin office." "To Allah ya kiyaye gaba ya ƙara sauƙi kin ji? Ni ma insha Allah ina tafi an jima kaɗan zan iso." Na ce, "To Dad, Allah ya kawo ka lafiya." Amin ya faɗa muka yi sallama, na miƙa mai kasan wayarsa. Miƙewa yana faɗin, "Mu je don mu samu mu biya asibitin." Kaina na jinjina masa, har mun fara tafiya na ce, Ya Kasim, ba za ka sha koti ba? Kansa ya girgiza min a sanye. Haka kawai na samu kaina da tsira masa idanu. Gani ne fuskarsa ta jajir kasancewa safarin mutum, idanunsa ma haka. Duk ya wani fita hayyacinsa, gashi tamkar a firgice yake. Cikin katsani ya ce, "Bilkisu, lafiya?" Firgigit na dawo hayyacina, sai na girgiza masa kai kawai ne gaba ya biyo ni a baya. Tunda muka fice daga gidan babu mai iya ce ma dan uwansa komai. Yau ko rediyo bai kunna ba, sannan san baya gudu kamar yadda ya saba. Duk inda na so tuno wani abu na daren jiya na kasa, hakan a yanzu ma. Iyakar firgitar da muka yi kaɗai ce ban manta ba da abin da ya biyo bayanta, amma me musabbabin haka? Amsa ita ce ban sani ba. Tamkar an wa ƙwaƙwalwa ta formatting ɗin komai a lokaci ɗaya. Hakura ne da san tuno da cigaba da maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil a cikin zuciyata. Motar Jawad na fita daga asibitin bayan ya sa sikin sun biyo sun duba Shahuda, su Bilkisu na shigowa. Shi Kasim ya ga fitar su Jawad, amma Bili bata lura ba don hankalinta baya tare da duniyar mutane. Shiga su ma suka yi suka duba Shahuda, har yanzu bacci take. Sun da leƙa ta tundo suka fito. Wurin Kasim kare sa suka yi mu sallama suka wuce ofis. Ko da muka yi soyo ban samu damar yi ma ya Kasim rakiya ba, shi ma bai nemi hakan ba. Da kansa ya kwashi kayansa ya wuce ofis, ni ma na wuce. Sama sama ne gaisuwa da kowa na zauna a mazauni na. Mummy kanta yau ta kula bani da walwala. Ko da ta dame ni da tambaya sai na ce mata Anti Shahuda ce ba ta da lafiya, tana asibiti. Allah ya bata lafiya kawai tace cikin rashin ɗaukar abin da muhimmanci. Ban iya cewa da ita kuma ba, na cigaba da aikin gabana. Kusan 11 aka kiran wayar landline ɗin ofis ɗin namu. A da ke kusa ta daga da hannun taimun nuni da na zo. Na ajiye biran hannuna na nufe ta. Mika min kan wayar ta bar wajen. Na saka kunne na ce, "Hello, ki same ni a ofis." Kawai aka ce aka yanke. Kamar ne kuka haka na ji, da ina da mata na roƙi sai ya ɗaga min ƙafa zuwa ɗan anjima. Dan mara ta kulle take tamau. Ga wani azababban ciwon kai da ke cina tamkar jijiyoyin kan za su katse. Mazauni na koma na ɗauki ATM ɗinsa da na manta jiya ban bashi ba, na saka aljihu na fita. Ina kallon Sa'ada na gulmata, na girgiza kai kawai na fice abina dan ban da lokacin su. Halin da nake ciki ya sake haddasa mu tafiya ta sanyi. Ga fuskar ta a cunkushe sosai, wanda hannu kaina na san bana cikin yanayin farin ciki gaba ɗaya yau. Abin ne ya haɗe min da yawa. Zuwan period kan saka mace ɓacin rai na babu gaira babu sabar. To sayan Anti Shahuda da ganin ta yau sake ɗaga min hankali. Damuwa abin da ya faru a daren jiya. Da san tuna ko da ƙanƙanin abu ne, amma hakan ya gagara. Ciwon kai ga mara da kan saka mutum takura ya ji baya buƙatar yin koda magana ma. Ne noke ƙofar a hankali tamkar bana so. Shirin da naje saka ni sake kwankwasawa. Umarnin shigowar da aka bani daga ciki ne ya saka ni tura ƙofar na shiga. Kamshin da na shaka a ofis ɗin ne ya saka ni jin ɗan sanyi a raina. Na karasa inda yake ina mai satar kallon sa. Sanye yake da suit yau, sun masa kyau sosai kamar ko da yaushe. Bai dago ba tun da na shigo, ina ta rubuce rubuce a takarda. Bai amsa min ba, hakan ne ya saka ni kallon sa da haushi. Sai da na kalli abin da ke hannunsa na fahimci waya yake yi. Ya dan dago ido ya kalle ni na faɗin, "Okay sir," cikin jinjina kai. Da ni mun nuni da kujera. Kaina na gida masa kawai na zauna. Ba wani sauraron abin da yake nake ba balle na fahimta saboda halin da nake ciki. Kusan mintuna 7 kafin su yi sallama ya ci gaba da rubuce-rubucensa, bai ce da ni uffan ba. Cikin dauriya na kuma ce masa, "Ina kwana?" Lafiya kawai ya ce yana ci gaba da sabgarsa. Boyen numfashi na sauke ina ƙoƙarin son daidaita gudun zuciyata. Na dora masa ATM ɗinsa saman tebul ɗin na ce, "Gashi, na gode, Allah ya ƙara buɗi mai albarka." Karan farko da tunda Bilkisu ta shigo ofis ɗin Jawadi ɗago kai ya kalle ta. Yanda ya zuba min idanu ne ya saka ni saurin dukar da kaina. Bai yi magana bai mai da kansa ga abin da yake yana ɗan lumshe idanu. Takardun da ke gefen hannun damarsa ya ɗauko. Bude sai ya shiga yana wasu mintuna sannan ya miƙo mai yana kafin da muggan idanunsa. "Ki fara tattare dukkan bayanan wannan kes ɗin a fayil ɗin nan. Komai da ke aka fara shi, ki nutsi ki abin da ya dace." Kaina na jinjina masa, ya sake miƙo min hotuna guda biyu. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Ki saka su a ciki." Su ma amsan ne na buɗe na saka a farkon takardun ina cije lips saboda wani mugun katsawa da mara ta yi. Babu shiri na ajiye na kwantar da kaina jikin teburin ina ambaton sunan Allah da ɗora hannuna na hagu bisa cikina. Idanu Jawad ya zuba min na wasu sakanni sai kuma ya ɗauke kansa, duk inda ya so ba sauwa sai ya kasa. A hankali ya ce, "Mima." Shiru Bilkisu bata amsa ba kuma ta motsa ba. Ganin ta ki dagowa sai ya miƙe zagaya ta inda take. Kujerar da ke kallon wadda take zaune ya ja baya kaɗan ya zauna. Nan ma idanunsa a kanta dan ya rasa kuma me zai mata. Sunan da ya kuma kira yanzu ma a hankali. Ƙwallon da suka cika min idanu na share sannan dago kaina ina amsawa da na'am. Ganin idansa a kaina suke saka ni mai da nawa na rasu na ƙasa. Ya ce, "Lafiya?" Kaina na jinjina masa alamar eh, babu komai. Dan ko gewaki na sha ba zan iya ce masa mara ta ke ciwo ba. Fata na kawai sallame ni na koma. Ƙaramin tsaki na ji yayi cikin kausa murya ya ce, "Ki kalle ni." Dagowa ne na kalle sa dan jin babu wasa a furcinsa. Yanda ya zuba idanunsa cikin nawa ba zan iya jurewa ba. Na ɗan sanar da nawa ina haɗe busasshen yawon da na tattaro daga baki na da kyar. "Ni zaki maƙarya?" Da sauri na girgiza kaina, ya sake cewa, "Me aka yi miki?" Saboda ya bani na ce, "Kaina ke ciwo." Shiru ya bai ce komai ba, haka yasa na ɗago kaina tunanin ba ni yake kallo ba. Sai dai an yi rashin sa idanunsa kim suke a kaina. Ɗauke nawa ne ina kumbura fuska, dan ni bana son wannan kallon takura min yake yi. Huci na ji ya ɗan fitar kaɗan mai kama da ajiyar zuciya ya ce, "Tashi ki je ki kwanta." Kallonsa ne da mamakin maganarsa, ni ina zani na kwanta to? Dogo kujerar da ke rukunin kujerun ofis ɗin a gefe ya nuna min. Fuskar sa a matuƙar ɗaura babu wasa. Gaba na ya faɗi, na kalle sa cikin waro idanu da rawar baki dan na kasa cewa komai. Harara ya zuba min a ɗan tsawace ce, "Na fara wasa da ke ne?" Saurin girgiza masa kai ne na miƙe.
Kasancewar dama kwanciyar nake buƙata, sai na shiga sauke tagwayen ajiyar zuciya lokacin da na kwanta. Na takure waje ɗaya saboda azabar da nake ji, ban ma san hawaye na bin kumatuna ba. Alhamdulillah, to in tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 33. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurgurun ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.